Malam Sadiq ya yi kyautar mota ba ɗaya ba ba biyu ba. Malam Sadiq ya yi kyautar mashin ba ɗaya ba ba biyu ba. Malam Sadiq ya yi kyautar kuɗi ba miliyan 1 ba ba miliyan 2 ba. Ba fa wani ƙaƙƙarfa ne a harkar kasuwa ko wani kicima ko wani hamshakin mai kuɗi ba. Malam Sadiq ya bar gibi mai girma, Malam Usman. Domin na farko tukunna ka ɗauki wa'azinsa na ɓangaren mata. A cikin ƙasan nan akwai wa'azi game da shiryar da mata da ɗora su kan daidai. Ni dai ban ga wanda mata suke fahimtar karatunsa kuma suke aiki da shi suke fa'idantuwa irin Malam Sadiq ba. Idan da yana raye nuna maka akawun ɗinsa na TikTok da akawun ɗinsa na Facebook, musamman wanda yake ɗora wa'azuzzukan mata, wato za ka sha mamakin yadda suke bibiyarsa. Fa'ida ta biyu shine magunguna da yake ba da shawarwarin a haɗa kaza da kaza, a tafasa kaza zai yi maganin kaza, a yi kaza, a haɗa kaza, a niƙa kaza, a barbaɗa garin kaza yana maganin kaza. Mata ba tare da an biya shi ko naira ba.
ba tare da an biya shi ko
Wannan abun ya matuƙar fa'idantar kuma ya sa mata da yawa da maza ma kansu suna bibiyar Malam Sadiq a wannan fagen, kuma har ta kai matakin da kusan akwai cibiyoyi na ilimi da cibiyoyi na abin da ya shafi harkar magunguna da suka sha gayyatar Malam Sadiq domin gabatar musu da lakcoci da muhadarori da maƙalat akan abin da ya shafi harkar magunguna da sauransu. To gaskiya samun gurbin Malam Sadiq a wannan giɓin da aka bari da ya rasu ya bari ba ƙaramar ƙalubale ba ce ƙwarai da gaske. Alaƙa ta da Malam Abubakar Sadiq Pharmacy alaƙa ce ta abota ta harkar da'awa. Allah ya ƙaddara yana Gombe, ina Gombe, amma ba mu san juna ba. Sai labarinsa yana zuwa gurina, shi ma labarina yana zuwa gurinsa. Wata rana sai na tashi ta kaina na tafi har masallacinsa inda yake ta'alim. Na je na same shi ni da kaina. Na je na same shi bayan an gama karatu ya ganni, na gabatar masa da kaina cewa ni ne wane kaza, ya ce ai ya gane ni, yana ganin karatuttuka na. Ya ce na zo ne musamman mu gaisa kuma mu ƙulla zumunci na da'awa, tunda na fahimci yana da ƙoƙari wajen jajircewa akan faɗin gaskiya kuma tsayuwa a kanta. Ya ji daɗi ƙwarai da gaske, farin ciki, ya ma yi mamakin ya aka yi wai shi bai neme ni ba, ni ne nake neman sa. Ya ce ai shi mai da'awa shi yake neman ɗan uwansa mai da'awa. Ya ce saboda haka wannan ba matsala ba ce. To dai daga nan alaƙar ta fara, muka ci gaba kuma da tattaunawa da shiga da fita a wasu lokuta, a har ma mukan haɗu a gurin wa'azi tare, ni in gabatar shi ya yi ta'aliki, ko shi ya gabatar ni na yi ta'aliki. Har ta kai ga Malam Sadiq ya zama kamar wato na'ibi a masallacina na nan Miyatti da ke nan Bolari a jihar Gombe. Saboda yanda ya kusance mu sosai, ya mannu da mu, ya mannu da masallacin. Duk ran Juma'a yakan zo ya hutuba, ma'ana wa'azin kafin liman. Sannan kuma yakan zo darasina da nake na mata duk ranar Lahadi ƙarfe 9 zuwa 10, muka mai da shi ƙarfe 10 zuwa 11. Duk lokacin da bana kusa, Malam Sadiq yakan zo ya gabatar kai. Sai da ta dawo kusan majalisin ma tare da shi muke. Ina nan ɗin amma zai zo ya zauna a gefe na yi karatu. Wataran na buƙaci ya yi magana, ya yi magana, wataran ya ce a'a ba shi ya ce komai ba, shi dai ya zo ne kawai ya ji karatunmu. To wannan abun wato yana daga cikin abun da tun da na ji Malam Sadiq bai da lafiya, wallahi abubuwan nan suka fara faɗo mu, na dinga tunato irin alaƙar mu da shi. Sai da ta kai matakin da Malam Sadiq yanzu ya fi shekara 15 zuwa kusan 20, duk Ramadan ɗin duniya shi yake jan tahajjud a masallaci na na Juma'a. Shi yake jan tahajjud musamman goman ƙarshe da addu'o'i. Za ku ga akwai addu'o'insa a midiya wanda suke yawo. Duk wata addu'a ta tahajjud da ka gani ta Malam Sadiq, to a masallacinmu na Miyatti ne ya gabatar da ita. Saboda kusanci da kuma ƙauna irin ta da'awa. Sannan wani abin da yake burge ni da al'amarinsa shine wallahi Malam Sadiq bai taɓa yin abu babu shawara ba, musamman da ni.
Kamar menene abin da ya fi zuwa maka a rai daga lokacin da ka samu labarin rasuwarsa?
Wallahi daga lokacin da na samu labarin rasuwarsa, Malam Usman, abin da ya fara zuwa min shine irin wato girmama ni da mutunta ni da shawara da ni da yake yi a cikin al'amuransa. Sau da yawa yakan zo sai dai ya kira ni ya ce ga ni a ƙofar gida, ko kuma ya yi min text kan cewa da Allah in bashi lokaci zai zo, ko dai wani abu makamancin haka. Kuma mafi yawancin zuwansa zai zo ne ko dai da shawara, ko kuma ya zo da buƙatar in bashi wato bayani game da abin da shi ya fuskanta na abu kaza, ya nake ganin kuskuren abin ko daidai.
Hatta harkokinsa da ya fara na siyasa, wallahi Malam Sadiq sanda ya zo ya zauna a gabana ya nemi shawara, ya ce wallahi ya zo ne zuciya ɗaya. In na ji bai kamata ya shiga ba, wallahi tallahi zai fita, ba zai yi ba. Ya ce saboda mutane suna ta binsa, suna ta binsa, ya ce yana da wanda, kalmar ma da ya amfani da ita, ya ce yana da uba wanda sai ya yi shawara da shi tukunna. Ya ce masa, Malam Sadiq, ita rayuwa ba mu san a ina rabo yake ba. Ta iya yiwuwa akwai rabonka a cikin harkar siyasa, kuma wani lokaci mukan so irin ku mutanen kirki su shiga cikin harkar saboda za ku taimaka. Na ce yanzu irin taimakon da kake wa al'umma da yadda kake ba su gudunmawa da dukiyarka da iliminka, ranar da aka ce an baka wata ragama kuma kana iya samo kuɗi daga gwamnati wanda za ka yi abubuwan alheri, ai za a sha mamaki. Mutumin da ya ɗauki nasa ya bayar, Malam Usman, ba tare da gwamnati ne ta bashi ba, to me kake tsammani idan gwamnati ta bashi wata ragama ta ce ya riƙe nan ga budget a wata ko a shekara wanda zai dinga aikace aikace? Kaga daga nan za a ga abubuwan alheri da yawa suna zuwa.
Da yake mutuwar ta zo bagatatan ne.
Haka.
Wa wani darasi ya kamata wato al'umma su ɗauka dangane da yadda rasuwarsa ta kasance?
To wallahi akwai darussa da yawa, daga ciki shine amfani da dama. Malam Sadiq ya yi amfani da damarsa. Na farko, dama ta karantarwa. Malam Sadiq ba shi da ganda wajen karatu da karantarwa. Yana iya yana Saudiya, idan Ramadan ya zo ya visa ya dawo ya zo ya tafsiri. Akan tafsiri zai bar harkarsa ya dawo ya yi tafsiri. Kaga dama ce. In ya batta ta wuce shikenan, ba yadda za a yi da ita. Amma yana amfani da damar ya abin nan. Yana bari ya zo ya gabatar da karatun kansa da yake yi ranar Asabar da ranar Litinin da ranar Lahadi. Duka duka yana wannan amfani da dama ne. Amfani da dama na biyu shine a matsayinsa na ɗan kasuwa. Wallahi Malam Usman, inda a ce Malam Sadiq kuɗi yake so ya tara, ina mai tabbatar muku da yanzu ba maganar miloniya ba, sai dai biloniya. Malam Sadiq ya yi kyautar mota ba ɗaya ba ba biyu ba. Malam Sadiq ya yi kyautar mashin ba ɗaya ba ba biyu ba. Malam Sadiq ya yi kyautar kuɗi ba miliyan 1 ba ba miliyan 2 ba. Ba fa wani ƙaƙƙarfa ne a harkar kasuwa ko wani kicima ko wani hamshakin mai kuɗi ba. A'a, kawai Allah ne ya saka wa abin albarka. Balma da da farko yana ɗan wasa da harkar kasuwar. Ni na zauna da shi wallahi. Yasa waɗanda suka san irin wannan ya yi ta gaya wa wasu cewa ai duk wannan abin da kuke gani na harkar kasuwa, Malam Albani shine sanadi. Saboda zama ne masa karatu na kusan minti 20. Na ce masa, Allah ya maka baiwa, kana da basira a harkar abubuwan da suka shafi magungunan musulunci da abubuwan da suka shafi likitanci na zamani. Me zai hana ka yi amfani da wannan damar ka inganta wannan harkar domin za ka taimaki jama'a? Wallahi daga wannan magana ya je ya kama hayar shago ya biya, ya faɗaɗa abin, ya yi tsarin kayayyaki, wasu kayayyakin da ke yana karantawa a littattafai na magani shi ya haɗa ma da kansa, ya yi packaging, ya zo ya kasa ya fara. Da haka ya fara har da ta kai matakin da kusan ƙasashe huɗu Malam Sadiq yana iya kai magani, irin su Ghana, irin su Kamaru, irin su Sudan, irin su a Benin Republic da shauransu. Duka har Nijar, kai a Nijar kan ma sun taɓa gayyatarsa ya je ya yi wata da watanni, ya je gabatar da abubuwa na magungunansa da tallata abubuwansa na kasuwarsa. To Malam Sadiq ya amfani da dama wajen wato ɗaukar dukiyarsa ya taimakawa al'umma, ya taimakawa bayan Allah. Ko ɗazu idan mutane suka kalli status ɗina za su ga wani huɗuba da ne, wanda a wannan huɗubar na bayyana ya saya wa kwamanda mu na Hizba a lokacin mota sukutun da guda. Don asali motar kwamandan tana ɗan hayaƙi ne haka. To sai ya ce ya ɗauke ta ya kai ta gareji, a je a yi lissafin komai za a gyara, in ma canja inji za a yi, in ma menene. To an je har makanikai sun fara kunkunce ta, sai ya ga wata mota a fake kamar sabuwa haka. Ya tambaya, wannan motar fa? Aka ce ai ta sayarwa ce. Shi makanikin dama yana yin gyara kuma yakan kawo motoci yana sayarwa. Sai ya ce masa nawa ce kuɗinta? Sai ya faɗa. Sai ya ce to wannan motar da zaka gyara mana nawa zaka ɗauke ta? Sai ya ce zai ɗauke ta kaza. Ya ce nawa za a cika ma kenan? Sai ya ce kaza. Ya ce kwamanda, ka je ka ɗauki waccar sabuwar ka ajiye wannan, ka bar musu ita. Sai ya cika ta masa nan take, masa transfer ɗin kuɗi. Wallahi kwamanda ya ɗauki motar nan sabuwa da ainihin wato AC da komai, ya kama hanya ya tafi. To wannan ƙaramin aikin Malam Sadiq ne. Kuɗin makaranta ya biya wa mutane da yawa, registration ya biya wa mutane da yawa, ya nema wa mutane admission, ya samarwa da mutane aikin yi, yana da alaƙa da manyan mutane. Ko mai girma Atiku Abubakar, jiya na ga sanda ya saka hoton Malam Sadiq Pharmacy ya masa addu'a da fatan alheri, Wazirin Adamawa. Kaga wannan yake nuna kyakkyawar alaƙarsa hatta da manyan mutane a wannan ƙasa, ba wai mu ƴan uwansa almajirai ko masu karantarwa ba. So amfani da dama ya ba mu darasi sosai a cikin maganar rasuwar Malam Abubakar Sadiq Pharmacy, saboda mun fahimci lalle in mutum Allah ya bashi dama, to kada ya wasa da ita, ko ta ilimi ko ta dukiya ko ta menene ka samu, in dai dama ce, to kar ka wasa da ita.
Kamar ya gaya maka menene yake damunsa kafin kwantawarsa rashin lafiya?
To, daga wato abin da ya shafi ɓangaren rashin lafiyarsa kenan ko ɓangaren rayuwarsa?
Rashin lafiyarsa.
To, a ɓangaren rashin lafiyarsa gaskiya ba mai wani dogon bayani kan cewa ga hakikanin abin da ke damunsa ba, amma na san Malam Sadiq yana Allah ya jarrabe shi da matsala ta suga. Allah ya sa yana da ainihin wato shuga wanda har ya taɓa kwanciya ba ɗaya ba ba biyu ba akan wannan shugan. Ya yi shooting, ya tashi, ya haura sosai, an kwantar da shi asibiti, an ɗan yi magunguna, kuma daga baya Allah ya ba shi lafiya. Iya wannan shine babbar cutar da na san Malam Sadiq tana damun shi.
Kamar wane ƙalubale ya fi fuskanta kafin rasuwar nasa?
Yau wato waɗannan su ne abubuwan da muka sha zama a kansa game da ƙalubale na da'awa. Ka san da ke mutum ne wanda a harkarsa ta da'awa yana da ɗan zafi-zafi, sannan kuma shi ma irina ne, yana da ƙoƙarin bayyana gaskiya. To wannan ta sa kusan waɗanda ba su da ra'ayi irin na a dinga zafafawa lokacin da wani abu ya faru marar daɗi, ko a harkar gwamnati ko a harkar shugabanci ko harkar tsaro ko talaucin al'umma da suke ciki da ƙunci na rayuwa, to sai ya zama na waɗansu ba su da ra'ayin a dinga kausasa magana akan wannan, ko dai cikin malamai ko cikin shugabanni ko cikin al'ummar gari. To wannan ya sa Malam Sadiq ya ta fuskantar wato tsangwama da ƙalubale daga gurin mutane daban-daban, daga ɓangarorin mutane daban-daban. Amma da ikon Allah Malam Sadiq bai ja da baya ba. Yakan yi wato wata kara, idan kamar faɗa ko ka ja kunnensa, matuƙar kana da ƙima da mutunci a idonsa, to ba zai ma musu ba. Amma in ya san abin da yake kai daidai ne, kai ne baka fahimce shi ba, to gobe ba za ka hana shi ya zo shi ya sake maimaita ko fiye da ma abin da kai mar faɗa akai ba. To wannan yana daga cikin abin da ni gaskiya na fahimce shi, mutum ne mai jajircewa, mai kafewa.
Ya za ka kwatanta girman giɓin da ya bari?
Gaskiya Malam Sadiq ya bar gibi mai girma, Malam Usman, domin na farko tukunna ka ɗauki wa'azinsa na ɓangaren mata. A cikin ƙasan nan akwai wa'azi game da shiryar da mata da ɗora su kan daidai. Ni dai ban ga wanda mata suke fahimtar karatunsa kuma suke aiki da shi suke fa'idantuwa irin Malam Sadiq ba. Idan da yana raye nuna maka akawun ɗinsa na TikTok da akawun ɗinsa na Facebook, musamman wanda yake ɗora wa'azuzzukan mata, wato za ka sha mamakin yadda suke bibiyarsa. Fa'ida ta biyu shine magunguna da yake ba da shawarwarin a haɗa kaza da kaza, a tafasa kaza zai yi maganin kaza, a yi kaza, a haɗa kaza, a niƙa kaza, a barbaɗa garin kaza, yana maganin kaza. Mata ba tare da an biya shi ko naira ba.
ba tare da an biya shi ko
Wannan abun ya matuƙar fa'idantar kuma ya sa mata da yawa da maza ma kansu suna bibiyar Malam Sadiq a wannan fagen, kuma har ta kai matakin da kusan akwai cibiyoyi na ilimi da cibiyoyi na abin da ya shafi harkar magunguna da suka sha gayyatar Malam Sadiq domin gabatar musu da lakcoci da muhadarori da maƙalat akan abin da ya shafi harkar magunguna da sauransu. To gaskiya samun gurbin Malam Sadiq a wannan giɓin da aka bari da ya rasu ya bari ba ƙaramar ƙalubale ba ce ƙwarai da gaske, saboda ni yanzu ka ɗauki irina, ba abin da zan iya faɗa maka akan harkar magunguna da yadda ake sarrafa su da yadda ake magance matsalar cututtuka. Ka gani yanzu ba zan iya cike wannan gurbin na Malam Sadiq ba. Haka idan ka ɗauki ɓangaren abin da ya shafi wa'azuzzukan mata, ni ma nakan yi wa'azin mata, amma ni da kaina na yarda cewa gogewarsa a wa'azuzzukan mata da shiryar da su ta fi gogewata. To kaga samun gurbin da za a cike wannan gurbin da shi bayan rasuwarsa ba ƙaramin aiki ba ne ƙwarai da gaske. Saboda haka gaskiya Malam Sadiq rasuwarsa ta bar mana babban gibi wanda muke abun nan. Daga cikin gibi shine girmama mutane da mutunta su. Ni yana daga cikin wanda yake mutuntawa yake girmamawa, tare da cewa in za a baje a faifai game da ilmummuka, akwai ilmummukan da Malam Sadiq yake da su wanda ni ban da su, kamar yadda ni ma akwai wanda nake da shi bai da shi. To amma ni nakan duba wanda shi yake da shi ne ban da shi, shine damuwata, ba wai wanda ni na sani shi bai san su ba. A abin da ka sani kan ai kusan ka gama da shi, babbar buƙatar ka shine abin da baka sani ba ka san shi. To kaga samun wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Saboda haka muna cikin alhini.
Menene maganar ka da Malam Abubakar Sadiq na ƙarshe?
Magana ta shi da shi ta ƙarshe, gidana ya zo. Bayan ya zo ya mun gaisuwar sallah, har muka yi hotuna wanda hotuna suna nan akan midiya suna yawo. Daga baya ya dawo game da neman shawara akan abubuwan da ya sa a gaba na harkokin siyasarsa.
Wanda ya zo A ƙaramar sallah.
Ƙaramar sallah ko babbar sallah?
Babbar sallah kan muna Saudiya. A ƙaramar sallah. So ya zo min da wasu shawarwari game da abubuwan da ya sa a gaba na siyasarsa. Na ce masa, to ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Wannan muka yi tattauna har muka fito muka yi sallan azahar a masallacin anguwarmu tare da shi. Mutane da yawa sun gan shi ya zo, muka gaggaisa, suka gaggaisa da shi. Na raka shi mota, ya kama hanya ya tafi. Daga baya sai na ga wani bidiyo, wanda wannan bidiyon na taɓa masa magana akan wannan nau'in wa'azin. So da na ga wannan bidiyon sai na ɗauka sabon wa'azi ne akan abin da na san namar magana. Sai na kira shi a waya, yana hanyar zuwa Bauchi ne ina jin ko Jos. Ya ɗaga, sai na tura masa bidiyon, sai na ce akwai bidiyon da na tura ma, ka gan shi? Ya ce lallai na gan shi. Na ce ya Malam Sadiq, mun yi magana da kai akan irin wannan nau'in wa'azin naka, me yasa ka sake yi? Ya ce ayya wallahi malam, wannan wa'azin ya fi shekara 3, kai ne baka lura da bidiyon ba, inda ka lura tsohon bidiyo ne, ai a masallaci kaza na yi shi. Ya ce ai malam, ba za ka mun nasiha akan wani abu ka ce da Allah in kame bakina a kansa ko in kame hannuna a kansa kuma in dawo na sake aikata shi ba. Wallahi wannan ita ce magana ta ta ƙarshe da Malam Sadiq. Daga nan ne sai aka kira ni aka ce min lalle Malam Sadiq ya kwanta bai da lafiya. To Allah da ikonsa, na dai san na je har asibitin Doma kafin na tafi aikin hajji, na je na duba shi. Nan lokacin bakinsa bai ɗauke ba, muryarsa ba ta ɗauke ba, kuma yana fahimtar kowa ya zo kansa. To a nan mun gaisa. To amma kaga tunda yana halin jinya, ba wata magana da muka tattauna da mun da ya shafi da'awa ko rayuwarsa ko wani abu na abubuwa na ƙalubale da ya fuskanta. So don haka gaisawa kawai muka yi, na kama hanya na fita. Kuma wannan fitar ita ne gani na da Malam Sadiq na ƙarshe. Dan daga nan muka dawo, da ke ina cikin board members na Gombe State, harkar abun da ya shafi aikin hajji, muka ci gaba da zaman maki da mitin mitin har ranar tafiya ta zo. Haka dai sai text na masa, sai voice na masa, ya min replying. Daga nan dai ba mu sake haɗuwa ba sai kawai labarin rasuwarsa.
A ƙarshe, wani jan hankali cikin minti 1 za ka yi ga al'umma game da rasuwan shi Malam Abubakar Sadiq?
To zai minti jan hankalin da zan yi ɓangarori ne kamar guda uku. Na farko, ta iya yiwuwa akwai wanda Malam Sadiq ya saɓawa ko ya ɓatawa. To da Allah muna nema masa yafiya a gurin al'umma, su yafe masa in akwai abin da ya maka wanda baka ji daɗin shi ba, ko kuma wata magana da ya ko a gurin karatu ka ji ya muzanta ma ko ya munana ma, muna neman yafiyar al'umma game da wannan. Abu na biyu, idan akwai wani bashi tsakaninka da shi, ko kai kana bin sa ko shi yana bin ka, da Allah ka zo mu tattauna domin warware wannan matsala ta bashi, don yana daga cikin manya-manyan haƙoƙin musulmi akan musulmi idan Allah ya ɗauki rayuwarsa. Abu na uku, game da abin da ya shafi rayuwar iyalansa, muna jan hankali ga waɗanda Allah ya bawa dama su ba mu gudunmawa domin ganin cewa mun gudanar da musamman 'ya'yansa. Yana da 'ya'ya kusan 12 wanda suna buƙatar ilimi, suna buƙatar tarbiyya, suna buƙatar nusarwa. Ba yadda za a yi mutum ya zo ya karantar a cikin al'umma, ya amfanar da al'umma, kuma shi ya bar duniya a gagara samun wanda za su tallafa wa ahalinsa wajen su ma su samu irin tarbiyyar da ya bawa 'ya'yan al'umma. Wannan shine kusan kiran da muke yi, da fatan Allah ya masa rahama, Allah kuma ya gafarta masa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.